Kowanne ƙarni ana samun sauyi na rayuwa domin tafiya daidai da wannan zamani. Wannan yasa muke gabatar muku da shirin fasahar zamani. Shirin fasahar zamani shiri ne da zai riƙa wayar muku da kai a fannin fasahar zamani, kama da ci gaban da duniya ta samu a wannan fasaha wajen amfani da ita, wato intanet, yanar gizo-gizo, kafafen zamani da yadda ake amfani da su, da kuma irin ci gaban da duniya ta samu akan fasahar zamani. Sunana Gaddafi Isyaku Muhammad, ni zan ja akalar shirin. Masu sauraro, sai ku biyo mu don jin yadda za ta kasance.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na fasahar zamani inda muke tattauna batutuwa dai har yanzu akan kafofin sada zumunta, saboda mun ga al'umma suna da mai da hankali a kansu, to amma mukan so a kawo gyara da kuma yanda ya kamata a tafi da kafafen sada zumunta. Injiniya Nasar Yusuf Mai Furtan, a makon da ya gabata da shi muka tattauna, wannan makon ma mun zamu da shi zamu kasance a cikin wannan shirin. Injiniya, a shigo a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da sake kasancewa a cikin shirin namu na fasahar zamani, shirin da yake kawo muku abubuwan da suka shafi kafafen sada zumunta, ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa da kuma yanar gizo-gizo.
Injiniya, makon da ya gabata mun yi tambihi akan abubuwan da ya sa ake kulle wa mutane shafukan sada zumunta, inda wata baiwar Allah ta turo da tambaya. A wannan makon za mu kalli bayan monetization da ake yi ake samun kuɗi. Shin akwai wasu hanyoyi da ake samun kuɗi, ko dole sai Facebook sun ma wancan su biyan da suke yi wajen ganin kana amfana wajen kashe kuɗinka, kai ma kana sa data kana morar, kana ta yin posting a wannan kafa?
Wato alhamdulillah, gaskiya na ji daɗin wannan maudu'i da ka ɗauko, saboda abu ne da yake ci mun tuwo a ƙwarya, wanda a kullum idan na kalli yadda mutanenmu suke tafitantar da ita wannan kafa ta yaɗa labarai ta sada zumunta, sai in ga ya kamata a ce suna amfana. To amma abin da yake faruwa, yawancin mutanenmu za ga suna amfani da ita ne amma ba sa amfana, sai dai kullum ta zama musu abin da ake kira liability.
Kawai wato suna kawai kashe kuɗaɗensu, suna ta siyan data ba tare da su ma kuma suna amfana suna samun wasu kuɗaɗe ba.
Yauwa, so shine abin da yake faruwa. Za ka ga mutane da yawa, wani shi abin da yake fara zuwa a ransa idan aka ce ta yaya zai samu kuɗi, sai ya ce to ta yaya ma zai samu kuɗi? To ɗan uwa, ba wai ta yaya, ko kuma ‘yar uwa, ba wai ta yaya za ki samu kuɗi ba, za ki fara tunani abin da zai fara zuwa ranki, yaya za a yi in samu wanda yake da ilimi, sahihin ilimin yanda za a yi na samu kuɗin ya koyar da ni, shine abin da zai fara zuwa ranki ko abin da zai fara zuwa ranka. Kar ka ce kawai ai wannan abu ne ni ba zan iya ba.
Wato kana nufin kar mutum ya ɗauki al'amuran kafafen sada zumunta kawai ya ɗauke shi nishaɗi, barkwanci da jin daɗi, ba kuma guri ba ne da zai ilmantu ko kuma ya amfana. Kana nufin haka kenan, ya kamata al'umma su mai da hankalinsu wajen ganin guri ne da za su amfana bayan samun ilimi, kuma za su iya samun kuɗaɗe kenan a ciki.
Eh, abu uku da ma nake son mutane su sani game da ita social media. A koda yaushe ka sa a ranka cewa za ka ƙaru da ita, na biyu ta zama maka hanyar samun kuɗi, na uku ta zama maka hanyar wa'azantuwa, misali ka sami ilimi da ita kenan. A koda yaushe ka sa abubuwan nan guda uku a ranka. Kowanne yana da matuƙar amfani a ciki. Kar ka ɗauki guda ɗaya ka ce kai kawai ilimi za ka yi ta kwasa, wanda kana kwasan ilimi alhamdulillah, amma me kana sa kuɗinka ba sa dawowa. To ya kamata a ce kai ma at least a ce ka yi wani abu da za ka dinga ɗan samun wani abu ko da ba yawa ba, ka rage ma kanka data. Yauwa, so shi ne abin da yake faruwa a tambayar da kai cewa mutum ya kamata a ce ya sa abubuwan nan a ransa. So akwai hanyoyi da yawa da a social media, misali a kafofin yaɗa zumunta, za ka iya bi ka samu kuɗi. Wanda wannan maudu'i gaskiya ba zai yiwu a ce mu tattauna shi a iya wannan shirin namu na yau ba.
Maudu'i ne mai faɗin gaske.
Tunda da lokaci, mu ɗan taɓa abin da ya samu, kuma mako mai zuwa sai mu ƙara ɗorawa da abin da ya ƙara samu.
To a hakan ya kamata mu yi, saboda kamar yadda na faɗa maka cewa wannan maudu'i ne mai tsayi wanda idan muka ce za mu yi shi gaba ɗaya a yanzu, zai zama na mun ɗan ɗungusa wa mutane ilimi ne wanda ba za su gane ba. To wanda ni kuma a wannan maudu'i so nake mutane su fahimci ta yaya ma za a yi su ma su fara samun wani abu daga wannan kafafen sada zumunta. So akwai hanyoyi da yawa da za mu bi. Zan lissafo wanda a hankali za mu dinga ɗauka, ina tunani insha Allah muna bayani har mu ƙarar da su. A na farko akwai abin da ake kira da social media management. Idan aka ce social media management, za mu ɗan faɗe shi a taƙaice, kuma daga baya sai mu zo mu ɗauke su.
Ai kawai mu bi su daki ba daki, za a iya lissafo su ne, to amma in aka lissafo su sai mu ɗauki ɗaya bayan ɗaya kuma a yi bayanin su daki daki.
Yauwa.
Ya danganta dai, ban san.
Ina son kowanne idan muka tashi muka bayani za mu ɗauko har application da za ka yi amfani da shi gurin fara wannan abubuwan, za mu maka bayani da yanayin in ma misali wace hanyoyi za ka bi ka koya kowane skills, ma'ana kowace abin nan muka ɗauka za mu yi bayani a kanta. Akwai abin da ake kira social media management. Shi social media management shine za ka zauna ka yi karatu wanda ba zai wuce wata 3 ko wata 2 ba, wanda za ka iya ɗaukan hanyoyi guda biyu. Na farko, za ka iya sa kuɗinka. Akwai makarantu suna nan, irin makarantunmu wanda suna nan dama don al'umma suka yi setting business ɗinsu, za su koyar da kai tun daga farko har ka kai matakin da za ka tsaya da ƙafarka a wannan ɓangaroruwan. Akwai kuma hanya ta biyu wanda wannan ba kowa ne yake faɗa wa mutane ba, saboda wani yana jin ya za a yi kawai ya zo rediyo ya gaya mutane shi bai ƙaru da wani abu ba. Hanya ta biyu shine akwai social media. Babu wani skills yanzu a duniya, ma'ana wata ƙwarewa da za ka so ka koya yanzu a duniya wanda babu inda ake koyar da ita. Babu ita a social, ba social, akan kafar yaɗa labarai ta yanar gizo-gizo, internet kenan. Kamar yadda na faɗa, hanya ta farko za ka iya zuwa makarantu da suka yadda, misali suke da ƙwarewa akan wannan aikin, su koyar da kai. Na biyu, za ka iya ɗaukan kanka ka je ka kafafen yaɗa zumunta, kafafen yaɗa labarai na yanar gizo-gizo ka koya. To kawai dai bambancin abu biyu ne. Shi na farko, misali idan ka je makarantu kamar irin makarantunmu da suke koyarwa, abin da za a koya ma, za a koya maka ne straight to the point. Kawai za a ɗauke ka ne a kai ka inda za ka je. Saboda me? Mu mun shafa shekaru a ciki, mun ga jiya, mun ga yau, mun ga abubuwan da suke tafiya a cikin yanar gizo-gizo. In ka zo kawai za mu kamar nuna maka hanya ne. Akwai bambanci misali da ka tafi kafafen yaɗa zumunta ko kuma yanar gizo-gizo kana neman wannan ƙwarewar. Saboda misali yanzu
Ba mamaki a can ma wani dama mai neman ƙwarewan ne zai je ya gwada, sai je ya saka.
Yauwa, abin da yake faruwa kenan. Kamar misali yanzu idan ka tafi can shine misali yanzu akwai wani abu yau idan kamar wanda suke da ilimin mathematics, misali ilimin lissafi. Yau idan na zo na ɗauko problem, ma'ana matsala ta lissafi, na ce zan solve ta, misali zan fitar da amsar ta. Idan ni na fara yin wannan aikin a yau, zan iya kaiwa kwana wani sai in kai sati ma ina neman problem ban yi solving ɗin shi ba, ban kawo amsarsa ba. Saboda me? Ni nake ƙoƙarin in bi wannan hanyar, in bi wannan hanyar misali. Amma kuma misali yau idan na kawo final answer nan, na kawo wannan answer, sai wani ya zo sai ya ce, "Da Allah injiniya, ina so zaka koya mun wannan lissafin kaza." Kai tsaye zan ce mai, "Kaga yadda ake yi." A na yi daɗewar duniya minti 5 ya yi yawa na koya masa. To kaman haka ne. Misali in ba da misali kamar yadda ga mutane, kamar kai ne nan za ka je Kaduna, kana Kano. A farko baka san hanyar Kaduna ba, kawai an ce maka nan ce hanyar Kaduna, sai aka nuna maka kudu, kawai sai aka nuna maka. To za ta iya yiwa in ka tafi ba za ka tafi straight ba, misali kai tsaye za ka iya bauɗewa ka bi ta an su garuruwa, a ƙarshe da ƙyar sai ka shafa misali sati kana neman hanyar Kaduna, sai a can kawai sai ka samu hanyar Kaduna.
Amma idan ka samu misali wanda ya taɓa zuwa Kaduna daga gida, ka ce mai Kaduna zai je, kawai zaka ce zai ce maka bi kaza, kai tsaye zaka je.
Ka je guri kaza kuma sai kai.
Shikenan, kawai zaka je abin nan. To shine bambanci. Idan misali kana da haƙuri da zaka iya haƙuri, zaka iya zuwa social media ka faɗi ka tashi, kamar yadda mu ma muka yi a da. Ka faɗi ka tashi, ka bi wannan, ƙarshe ka gama gaba ɗaya abin da yake gaya ma bogi ne, ƙarya yake, kawai dai yana Allah ya bashi baki ne. Ka ƙara bin wani a haka a haka har ka sami ilimi. To shine abin da za ka iya yi. Kamar yadda na faɗa, za ka nemi ƙwarewa ta hanyoyi biyu: ko ka je makaranta ko ka je abin nan, za ka je ka nemi shi wannan ilimin na social media managing. Shi social media managing yanzu idan muka duba, kullum businesses ƙara ƙaruwa suke, especially a irin garinmu nan Kano. Allah ya mana albarka, muna da 'yan kasuwa wanda kullum za ka ga suna ƙara karɓar wannan kafafen yaɗa zumunta. Za ka iya zuwa, idan ka koya, sai ka je ka samu wani guri, duk da ba mu zo bayani a kanta ba, zan dai ɗan faɗi wannan abin. Misali, idan ka koya, sai ka je ka samu working experience. Akwai abin da ake kira da working experience ko internship.
Wato ƙwarewa ta musamman.
Yauwa, a wani kamfani, saboda a duniya yanzu babu wata hanya da za ka samu ƙwarewa cikin sauƙi irin ka iya skills, ka je ka nemi internship a kamfani. Saboda mutane duk inda ka je ka ce za ka nemi internship, su zai a welcoming you, suna buƙatar ka, saboda za su ga ai ba kuɗi zan biya wannan ba, kuma ya zo kai kuma me kana building career, kana gina a wannan ɗinka, kana ƙara haɓaka ƙwarewar ka ne. Wannan da ka gama da su, misali kai shekara ɗaya kana internship, sai ka tashi ka tafi ga kamfaninnika nan, ka je ka ce musu ni social media manager ne, na yi aiki a kamfani kaza, ga CV na, misali ga aikin da na yi musu. Shikenan, tunda mai an ce gani ya kori ji, sai ga mutum sun ɗauke ka kana musu wannan social media managing ɗin. Wannan shine a batun social media managing. Za mu dawo insha Allah, za mu zo mu ɗauke shi, mu fasa shi, mu yi bayani a kansa. Sai abu na biyu shine content creation. Shi content creation shine misali ka zauna ka duba ka ga me ka fi iyawa. Wani za ka ga Allah ya bashi basirar barkwanci. Yanzu idan ya zo guri, zai wuya ya zauna ya tafi mutane bai sa su sun yi dariya ba. Wani kuma yana da wani ilimi na daban, wani yana da wata baiwa tashi ta daban da yake so ya iya. To sai ka tsaya ka koyi me ake kira content creation. In ka koyi content creation, zai taimaka maka. Sai abu na uku, akwai affiliate marketing. Shi ma za mu yi bayani a kansa. Affiliate marketing, misali kai baka da haja, to amma za ka iya zuwa ka samu mai haja ka ce siyan min da abu kaza, ya ce na siyan maka akan kaza, kai kuma ka je ka tallata. Wannan shi ake kira da affiliate marketing. Sai kuma wannan digital marketing, sai kuma selling digital product, ma'ana siyar da kaya na yanar gizo-gizo. Misali, in aka ce kaya, sun hada da misali littattafai. Misali kai marubuci ne, ka rubuta littafi, ka ringa ka koyi Amazon KDP. Akwai abin da ake kira da Amazon KDP, ka koye shi, ka rubuta littafi, ka je ka sayar da shi a nan. Akwai abubuwa da yawa. Akwai wannan ma, misali yanzu siyar da course. Misali ke kin iya girki, sai ki haɗa girki kamar guda 100, sai ki packaging ɗinsu a folder guda ɗaya, sai ki koyi yadda ake marketing, ki je ki sai da su wa jama'a. Shi ma za mu ɗauki wannan insha Allah. Sai kuma teaching online. Teaching online, misali yanzu za ka ga wani ya gama makaranta, amma ya gama ma da first class, ya iya course da yawa. To kawai sai ya zo ya setting, kawai ya sayi allo, ya ɗan tsara gurin shi, ya fara yin.
Wato ya haɗa kamar studio ko dai makaranta ko wani abu, idan abin da yake yi dai a gurin, ya ɗan samu ‘yar wayarsa ma dai za ta iya isar shi.
Yan wayar shi gaba ɗaya da bata fi 100,000 ba, wani lokacin ma ƙasa ma.
Ai 100,000, kaga yanzu samun 100,000 ai.
Eh, to amma kuma ai abin da zai baka mamaki, yawancin mutanen kuma suna riƙe waya. Za ka ga mutum ne zai ce maka bai da kuɗi, amma ba yana riƙe waya. Kuma wannan wayar ta zama masa liability, ba abin da yake da ita.
Sai dai ma ya je kullum ya biya kuɗin mai caji ko?
Kullum sai dai ya biya kuɗin caji, kuɗin data a nan yake, amma baya gina ma kanshi wani abu wanda ƙarshe zai ce shi ma ya amfana da wannan wayar. Shi yasa akwai wani abun nan da aka kawo, wani policy da China ta kawo.
Abin ya ɗan ban tausayi gaskiya. Ka san kamar yadda ake content creation a Najeriya haka, to yanzu China sun fito da wani tsari na duk wanda zai yi content creation. Astagfirullah.
To na sai kana dariya ne.
To ai abin ne ban dariya, wanda na san ne in aka shigo community mu akwai matsala in dai aka ce za a yi haka.
Wato haraji ne za a biya ko yaya?
Ba haraji ba ne. Cewa abin da China ta kawo shine yanzu duk wanda zai content sai ya kasance yana da digiri a wannan fannin. Sannan Eh, digiri sannan.
Digiri? Digiri fa kace. To mu ai Allah na tuba astaghfirullah, ilimin gashi dai gashi nan da yanda yake ta fama, in aka tafi yajin aiki ma sai ai wata 8, wata 5, wata 6 a Najeriya.
To shine ni abin ma da ya ban dariya shine da na kalla sai na ce to mu yanzu idan policyn nan, misali wannan tsarin ya zo Najeriya, ya za mu kasance? Ko ba digiri ba, ya kasance dai dole kana da wani kwarewa na wani institute, wata makaranta kenan. Misali akwai irin content ɗin da kake za a ce wannan in kana diploma za ka iya yin shi. Akwai content ɗin da sai kana da digiri. To abin sai ya bani mamaki, wanda gaskiya ina tunani idan wannan abin aka ce za a implementing ɗin shi a Najeriya, gaskiya zai kawo matsala sosai. To wannan shine game da online classes. Ka zo ka yi setting, ka samu allonka, ka samu ɗan stand ɗinka, ko ba ma stand ɗin ma, tunda komai ba ka fara shi cikin ƙwarewa. Wani abin dole ka fara yin shi a yanda yake, a yadda kake da shi, a haka za ka yi shi. Yauwa, za ka iya
Wato in na fahimta, kar mutum ya ce shi dole sai ya haɗa kaya 100% zai fara, ka fara yanda yake har Allah ya kai ga
Eh, to ai abin da yake faruwa idan muka duba, ba wani content creator, ɗaiɗai ne content creator da zaka ga ya shigo cikin ya fara content da komai da yake so, misali kyamarar da yake so, studiyon da yake so. Wani idan kuka fara ganin ainihin content ɗin da ya na farko sai kun sha mamaki. To farawa shi ya fi komai wahala. In dai ka fara a hankali zaka dinga gyara kurakuranka, kana ɗan samun kuɗi, kana siyan abu, shi kuma abin yana zama jikinka har ka zo ka gina wannan community da ake kira, wanda su kuma wannan community idan ka gina su, kaga na farko za ka samu monetization, na biyu wannan community naka za ka iya siyan musu da abin da kake koyan musu. Misali yanzu kina sai da kayan girki, kina koyar da girki, to kawai idan kika tara community za ki iya fara sayar da spices, kayan abinci, kayan ƙanshin abinci, ko za ki iya sayar da kayan kitchen
accessories. Wannan kike girkin ki misali Wannan kanshin da kuke To kamfanin za ta je ta nema kenan su ba ta talla ta riƙa yi tana da wannan, tunda kaga ai akwai suna.
Yawwa. To duk ai a wannan yawa. Eh, akwai mana. Misali yanzu za ta iya zuwa ta siya. Misali yanzu cokali ne. Ai a kasuwa ake sayarwa, za ta je ta sayi cokali, ta zo ta ce ina sai da cokali, jama'a za su siya.
A ai da kai maganar kamar kayan, eh, kaga ai akwai kamfanonuwa da suke
Spices ita ma ai za ta iya haɗa spices nata na kanta. Tunda yanzu abubuwa sun sako, akwai robobi designers masu kyau wanda in aka ma kika je aka ɗan samu wani wanda ya Ya miki package, ya miki sticker, ya miki designing package, in aka ɗauka, in dai abinki yana da kyau, zai shiga kasuwa, kuma ba wanda zai kama ki akan copyright ko kuma wani abu.
miki package.
Kawai me wahalan ki tsaya ki bauta ma wannan class ɗin da kike yi. In dai kika bauta mishi, wanda a yayi yawa, in dai ba wani ikon Allah bai ɗauke ki shekara 2. To oh, akwai wannan online class ɗin, shi ma za mu zo mu yi magana, za mu kawo ma duka abubuwan da ma kake buƙata ma in ma za ka fara wannan online classes ɗin. Sai kuma drop shipping, wanda shi wannan ba zan yi magana akan shi sosai ba saboda mutanenmu ba wani abun nan da suke yi.
Amma ai ilimi an ce kogi ne, in aka watakila mutane su amfana, tunda ba a san shi ba, mutane ba suke ba, wasu za su iya gane amfanin shi.
Eh, ƙwarai da gaske haka yake, saboda duk wani abu da kake gani, wani idan ya gaza ta wani guri, wani shi kuma wannan yake so. Misali wani in za mu jero hanyoyin samun kuɗi guda 100, shi kawai wannan guda ɗayan shi ne ya kwanta masa kuma shi yake ganin zai iya. To in hakan ta kasance, ina ganin ba matsala, shi ma za mu zo mu ɗauke shi duka, har applications da ake amfani da su za mu kawo, da ma yadda za ma ka yi ka fara wannan abun nan ɗin. Shi dropshipping shine za ka sai kaya daga ƙasar waje, misali China haka, irin su Dubai, irin su wannan Australia, duk dai irin India haka, ka kawo su ka samu riba a kansu. Misali in muka zo za mu ɗauke su kamar yadda muka faɗa ɗai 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 ɗai, insha Allah duk za mu zo mu yi magana a kansu.
Yauwa, sai kuma social media ads specialist. Shi kuma social media ads specialist, iya talla. In na ce iya talla, ba wai ina magana ne akan kawai ka zo ka yi boosting ba. Ka iya running ad wanda zai baka abin da kake bukata. Me abin da kake bukata? Shine misali ka yi running ad da zai je ga wanda kake so, right mutanen da kake so. Saboda idan misali yanzu running ad ne, ko ya iya running ad. Ko kai yanzu in na ce ka je ka running ad, za ka shiga kawai ka je ka kai running ad. To amma me? Ka iya targeting, ka iya budgeting, ka iya sanin su wane ne specific target audience ɗinka. Ka iya wanda kake so tallanka ma yau ya je musu.
Ma'ana mutanen da kake so su yi mu'amala
Ka iya misali yau ka san wani gari, wani local government kake so.
Kuma wannan location, ma'ana wannan
Misali yanzu idan ka ce misali kai running ad, za ka iya running ad. Kowa zai iya gani, to amma ai ba kowa ne yake da sha'awar abin da kake siyarwa ba. To amma me? Ka iya wannan special running ad ɗin, shi ma za mu zo za mu yi magana a kan shi. Sai kuma influencing marketing. Influencing marketing shine ka zama influencer da ake kira, za ku ji ana social media influencer. Ka ɗauki wani abu da kake da ƙwarewa, still shi ma wannan kamar content creation ne. Tunda daga content creation za ka zama influencer. Me wane ne influencer? Wanda yake da tasiri a cikin al'umma, ko ba haka ba? So daga content creation ne za ka iya zama influencer da za ka iya influencing ɗin mutane akan wani abu. Kamar yanzu idan muka duba za mu ga ai federal government da ta tashi, wannan harajin da ake so a ƙaƙaba mana, suwa ta ba talla? Influencers ta ba su. Me yasa ta ba su talla? Saboda suna da tasiri a cikin al'umma kuma suna da jama'ar da za su faɗa ma su ji abin da suke so abin nan. Yawa, sai kuma ina tunani za mu bar sa haka. Kaga mun lissafa akwai social media management ko sai online classes, sai digital product da muka yi, sai drop shipping wanda za mu ɗauke su, sai affiliate marketing. Za mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayanin su da yadda za ka fara yin su, da misali yadda misali za ka samu sakamako mai kyau a cikin wa'annan abubuwan da za mu lissafa insha Allah.
To injiniya, mu ma bari mu barka haka ka sha ruwa, Allah bashi wani makon sai mu ji da wanda za a fara bayanin sa dalla dalla. Kuna iya turo mana saƙonni na wata tambaya ko wani abu da ya shige muku duhu akan abin da ya shafi fasahohin zamani ko kuma kafafen sada zumunta a 08136379998. Injiniya Nasar Yusuf Mai Furtan, shugaban makarantar Hikima Institute, wanda da shi muka tattauna. Injiniya, a yi sallama da masu.
Wassalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu saurare. Mu kasance a wani makon tare da ni insha Allah.
Godiya ga jagororin wannan gida, ni Gaddafi sai kuma mace nake cewa mu kasance wani makon da yardar Allah. Na bar ku lafiya.